Ila yawmiddin. Malam mai tambaya na farko yake cewa, ya ce malam, don Allah ya mutum zai fassara wannan ayar, saboda damiri yana nuni akan wanda yake karantawa, faɗin Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yadda za ka kake fassara ta shine yadda duk duniya ake fassara ta. Sai ka ce Allah ta'ala ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta min. Ai ba maganar ka ba ne. Bara ka ce na ban halicci, a Allah ya ce, kaga kenan hikaya kake yi. Magana ce ta Allah ba maganan ka ba. Saboda kan ka ce Allah ya ce, duk abin da ka faɗa ba kai ka faɗa ba. So ba wani iskali a cikin wannan. Na'am.
Wannan ke cewa malam, me hukuncin musulmi da baya yin sallah, ko kuma wata irin mu'amala zan mu'amalanci musulmin da baya yin sallah?
To, musulmin da baya yin sallah dai, ko dai ya zama ba musulmin ba ne ma kwata-kwata, ya riga ya ridda fita daga addinin musulunci, ko ya zama musulmi fasiki. Idan yana inkarin sallan ne, kaga duk malamai sun yi jima'i, wannan ba musulmi ba ne. Sai ka masa mu'amala irin yadda ake wa kafurai mu'amala. Irin yadda ake wa kafurai mu'amala, mu'amala ta zahiri ta zaman lafiya kawai. Ta wani ɗan abu da zai haɗa ka na saye da sayarwa ko kyauta. Amma ba za ka so shi a zuciyanka 100% ba, irin yadda ake son musulmi ba. In ko ya yadda sallan nan wajiba ce ba ya yi, to duk duniya ba wanda ya fi shi laifi a cikin musulmai. Domin ƙin yin sallah ya fi kisan kai laifi. Gara wanda yake kisan kai akan wanda baya sallah. Shi yasa masu malamai suka ce ko ka yadda wajibi ne ma in baka yin ta, kai ba musulmi ba ne kwata-kwata. Saboda wa man tarakaha faqad kafar. Duk wanda ya bar sallah kafurta, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babban laifi ne. Saboda haka mu'amalanka da shi ka dinga masa nasiha yayi sallah. Amma kar ka yi masa mu'amala cikakkiyar mu'amala irin wanda ake da muminai, domin idan ka zo ka shaƙu da shi ko za ka yi abokantaka da shi zai maka tasiri. Kai ma za ka dawo baka sallah. Tun rashin sallan kana ga matsala ne har ya zai maka ba matsala ba. Tun kana da ɗan kazar-kazar ɗinka na sallah har ka dawo kuma baka da wannan kazar-kazar ɗin. Saboda haka musulmi ne amma ba na gari ba. Saboda haka ba irin su ne ya kamata su zama abokaninka ba. Wa kulli salihina akhan wa khillan wa kun an kulli fashatin jama'a. Ka zama dan uwa da aboki na mutanen kirki. In ka yadda ya lalata ka, to za ka yi nadama akan wannan rana alkiyama. Na'am.
Wani ke cewa malam, menene laifin wanda yake yin wasa da gemun dan uwan shi, kuma alhalin wannan wanda ake masa wasa da gemun baya so, yayi yayi da shi ya bari, me hukuncin sa?
To banda yana cutar da shi, tunda baya so, don me yasa za ka masa? Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka wannan neman tsokana ne kuma kana cutar da shi ne. Allah zai kama ka akan wannan in fin ƙarfi kake nuna masa, ko kuma yana maka kara kai kuma baka abin nan. Saboda haka akwai al'ada. Yanzu shi balarabe idan ya dan shafa gemun ka haka yana ga ya daraja ka ne, ya girmama ka. Da muku al'adar mu ka zo mutum ka samu ka sha jiya gemun sa haka, to ka masa rashin kunya ne. Saboda haka wannan ba al'ada mu ba ne. Amma balarabe malamin sa ma zai iya zuwa ya masa haka a matsayin ya daraja shi. To amma mu ba haka ba ne. Kuma sai ka tsaya al'adar mu din. Yawwa, in kai wani ya mare ka, kai ka jawa kanka. Yawwa, mu ba al'adar mu ba ne haka. Yawwa, saboda haka girmama da daraja ba ta cikin jan gemu a Najeriya, al'adan 'yan Najeriya. Yawwa, baka daraja shi ba, ko da a wani gari kaga ana yi ko a wata ƙasa, kar ka ce zaka zo ka ɗabbaka shi, za ka ce zaka ɗabbaka a nan. Yawwa. Yanzu aka ga mutum da malamin sa a Saudiya yana ta kokuwa sai ya sumbanci kansa. Malamin yana ja shi kuma yana danno wuyan haka, sai ya cire masa rawani ya sumbanci kansa ko goshinsa. Girmamawa ne. To amma a nan yanzu ka zo ka ce malamin ka yana ja kana danne wuyansa sai ka tsotsi kansa ko abu ne, wani ya zo zai buge ka daga cikin ɗalibansa. Har bai ka zai kawai ya buge ka. To mu al'adar mu ba wannan ba darajawa ba ne, girmamawa ba ne. Saboda haka sai ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai. Al'ada tana hukunci, al'adatu muhakkamatu. Saboda haka ka daina ja masa gemunsa, ba daidai kake yi ba. Yawa.
Ya ce malam, don Allah a demokradiyya waye wanda ya kamata na zaɓa? Shin wanda na gamsu mutumin kirki ne, ko kuma wanda na gamsu shi ne zai iya nasara sakamakon yana cikin jam'iyya mai ƙarfi?
To ni nan dimokuraɗiyya ne zaka tambaye ni? Ai kai kuskure, ai ka ce a musulunci, ai ba ka ce a dimokuraɗiyya ba. A musulunci mutumin kirki bawan Allah shi zaka zaba. Bawan Allah mutumin kirki.
Wanda kasancewa idan ka zaɓe shi zai kula maka da maslahan addininka da rayuwarka, shine za ka zaɓa. Wanda ka tabbatar kuma in ka zaɓe shi ma ka yi asaran ƙuri'unka, kaga wannan ka ɓata wa kanka lokaci ne. Yawwa, cikin wanda kake tamani dai zai kai labari, wanda ake tamanin zai kai labari, sai ka duba wa ya fi zama mutumin kirki a cikinsu. Wannan shine amsa.
Yace shi ba Yace malam, shin zan iya taimama don na yi sallar gawa idan na rasa ruwan alwala?
Malamai suka ce mai jana'iza baya yin taimama sai dai idza ta'ayyanat alaihi, in ta'ayyana akan sai zama ba mai yi sai shi. Kamar yanzu an taro babu liman, duk sauran ba za su iya limancin sallan gawa sai kai taimama, kuma babu ruwa, ko akwai ruwan ba za ka iya amfani da shi ba, to sai kai taimama, sai kai sallan gawan. Amma idan akwai masu yi, to ai fardu kifaya ne, wani yana ɗauke wani, ya za ka kai taimama? Ko mu samu a hadisai cewa an yi taimama don sallan gawa ba, mun samu an yi taimama ne don sallan azhar, kan lokaci ya shige, kan lokaci ya shige kai taimama, kai abin nan, kai sallah baka samu ruwa ba. Na'am.
Wanda yake cewa malam, muna so a yi mana da Allah ƙarin bayani akan sunna, mustahabbi da kuma ja'izi.
Sunna, mustahabbi, ja'izi. In an ce sunna a wajen malamin hadisi, to duk wani abun da manzo Allah sallallahu ya aikata ko ya ce a yi ko kuma aka yi a gabansa bai hana ba, wannan ana ce masa sunna. Saboda haka zai iya zama wajibi, zai iya zama mustahabbi, zai iya zama wani abu da abun nan ja'izi misali. Sannan idan aka ce abun nan mustahabbi ko kuma sunna a wajen malamin fiqihu, to suna nufin mustahabbi mai ƙarfi. Idan aka ce mustahabbi kuma ana nufin mandubi kawai, mandubi. Misali yanzu daga hannu yayin kabbaran harama, Allahu akbar, kaga mustahabbi ne. Karanta sura bayan Fatiha kuma sunna ce. Dukkaninsu mustahabbi ne, amma wannan bai kai ka ce masa sunna ba a islahi na malamin fiqh, don bai da ƙarfi daga hannu yayin kabbaran harama. Amma kuma abin nan yin karanta Fatiha kuma sunna ce saboda mustahabbi ne mai ƙarfi. Shine abin da malaman fiqh suke nufi. Ja'izi kuma baya shiga cikin ibada. Shine abin da in kai ba lada, idan kuma ka bari babu alhaki, da kai da karkai duk ɗaya ne. Shine ake cewa ja'izi, shine mubahi kuma. Wannan galibi yana shiga cikin mu'amala, cikin alhalal wal haram. In dai ba a haramta ba ka ce ya halatta kai, to ko kai ko kar kai duk ɗaya ne. Sai dai in abun sai ka yi shi ne zaka aikata wani wajibi, to sai zama wajibi. Kamar yanzu zuwa masallacin juma'a, kana da mota, kana da kafarka, in kaga dama ka je da kafa, in kaga dama ka je da mota. Don ka je da mota ba ƙoƙari kai ba. To amma sai ya zama na time din da ya rage maka, in ba motan ka hau ba, ba za ka samu juma'a ba. Sai a ce to wajibin ka ne ka hau mota, saboda ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da wajibi ba ya cika sai da shi, ya zama wajibi. Haka masallacin idi sunna ne, in dai da mota za ka samu hawa motan ya zama sunna. In ba haka ba kuma tafiya da kafan shine me? Shine sunna, ba hawan abun hawa ba. Na fata an fahimta. Na'am.
Malam, wannan yake cewa mutumin da ya auri mace ba su sadu ba sai matar ta rasu. Shi ai sai mijin ya rasu, shin za ta yi idda?
Za ta yi idda, za ta yi takaba kenan ko? Za ta yi takaba, za ta yi gado, kuma ta ci sadaki cikakke in ba riga an bata ba ko kuma an bata. In an bata, in ba bata ba dole a bata. Ta ci sadaki cikakke. Za ta yi gado, duk malamai sun yi jima'i akan wannan. Domin ai mutuwan ne kawai ya hana ya sadu da ita, ko matarsa ne tun da riga an daura aure. Za ta yi takaba shi ma haka. Ai takaban ne ma ya kawo gado, duk ɗaya take da sauran matan, sai ta yi wata 4 da kwana 10 kan ta yi aure. In an ambata mata sadaki, aka faɗi sadaki, za a bata sadakin ko ba za a bata ba? Misali sadakinta 50,000, ta ci sadakin shi ma babu rikici. To idan ba ambata mata sadaki ba fa, an yi auren dai daga ba za a faɗi sadakin nawa ne, nan ne malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce ta ci sadakin duk da haka, a duba ƙanninta ko yayunta ko masu matsayi irin nata, wani irin sadaki aka masu, sai a ɗauka a dukiyar mamacin sai a bata. Wasu malamai suka ce a bata ci sadaki ba, shine mazhaban Malikiya. Zance mafi inganci ta ci sadaki. Haka Abdullahi bin Mas'ud ya ce za a bata laha sadaqu nisa'iha la shaqada wala wakas. Za a bata sadaki na irin matanta, irin mata sa'o'inta masu irin matsayinta, ba za a rage ba, ba za a Ba za a daɗa ba. Haka za a ɗauka a dukiyar mamacin a bayar, kuma za ta yi takaba, sannan za ta ci gado. Na'am.
Wannan yake cewa malam, shin ya halatta mutum yana da wata mata wacce ba ta haihuwa, ya halatta ya mata wata babbar kyauta saboda ta samu abin da za ta iya rayuwa da shi ko da a bayan shi, ba tare da sauran matayensa wanda suke da yara?
Baya halatta, sai dai inda yardan sauran magada, sauran matan, afwan. Idan sauran matan suka yadda, tunda ita ba ta da 'ya'ya, a ba ta wani abu, tunda iya gadon ta kawai gadon 'ya'yan ba ta da 'ya'yan da za su yi gado, suka ce sun yadda, shikenan. Amma in ba su yadda ba, baya halatta ya ɗauki wani fili ya bata ko wani gida bai bawa sauran mata ba, ai ba adalci kenan a tsakani. Saboda dole ne ya adalci. Sannan kuma cewa ba ta da 'ya'ya za a bata iya gadon ta kawai, wannan tana da 'ya'ya ya bata da gado, ba shi yake nuna wai mutum zai arziki ba. Yawwa, zai yi wa mai 'ya'yan duk abun ya zo ya halaka bai yi albarka ba, ita mara 'ya'yan ɗan abun da aka bata ɗin kuma ya albarka ta zama mai arziki. Saboda haka Allah ta'ala ya kasa arziki kowa da nasa. Sannan wayancan ɗin ai 'ya'yansu ne za su yi gado, ba su ba, 'ya'yansu ne. Sai wa kuma su yi arzikin ba su iya riƙe 'ya'yan ba ma. Ita kuma Allah ba ta wani miji wanda zai mata komai da komai kuma daga baya. So wannan duka kar mutum ya sa ransa a wannan, a in na rasu ita ba ta da 'ya'ya bari na mata wasu abubuwa kafin nan da sauransu. A arziki na Allah ne. In za ka yi kuma to ka yi gaba ɗaya general, duk matan ka ba su kyautan gidaje na miliyon ɗari ɗari in ya ga dama, ko kuma filaye, ko ka ɗauki tsaban kuɗi miliyon ɗari ɗari ka ba su, nan ka yi adalci. Shikenan sai su yi sana'a, sai a gwada kuma waye mai arziki a cikinsu. Kaga su yi sana'a, ko ka mutu ba dama masu kuɗi ne, in ka bar duniya ma shikenan. Saboda haka abin da za su gada daidai za su gada su mata, wanda ‘ya'ya za su gada kuma ‘ya'ya ne za su gada, ba su matan za a dawo da shi ba. Na'am.
Wanda ke cewa shin malam, kiran sallah da ake yi na farko na sallan asubahi ya taƙaita ne a Ramadana ko kuma za a iya yi a kowane wata?
Kowane wata ana yi mana, ba gashi kana ji ana yi wannan yana kana makara kenan ko? Ba ka jin kiran sallan farko sai na ƙarshe. Ai ana yi ba Ramadan ne kawai ba. Yawa, kawai ka duk sallah kiran sallah ɗaya take da shi banda sallah asuba. Sallan asuba tana da kiran sallah biyu. Idan sudusin dare ya shiga, kashi ɗaya cikin shida na dare na ƙarshe ya zo ya shiga, to za a kiran sallan farko. Sannan in alfijir ya fito kuma a kiran sallah na biyu. Wannan ko Ramadana ko ba Ramadana ba haka yake. Na'am.
Malam, sai masu addu'o'i. Wannan yake cewa malam, sun yi jarabawa ne kuma sakamakon su ya fita, shine yake roƙon malam da ƴan uwa musulmi a sanya musu addu'a, Allah ya sa wannan sakamakon ya zama mai amfani gare su da musulmai baki ɗaya da sauran masu addu'o'i.
Sakamakon ya fita ko zai fita? To Allah ya sa albarka a ciki. Tunda ka ji haka sakamakon ya kyau ne. Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da ci gaba, insha Allah. Bayan nan akwai sanarwa, akwai wasu baƙin malamai Larabawa da suka zo daga Saudiya, so za su yi mana karatu gobe bayan sallar magariba a abun nan a Dobeli, a majalisin mu kenan da muke na yau da kullum. Akwai Sheikh Umar Hassan Al-Abdali Al-Afifi da tare da kuma wasu jama'arsa. Za su yi da Larabci ne, sai mu fassara da Hausa. Karo ne ya ce Larabci da shi bare je ba, a'a, za a fassara da Hausa, za ka ji abin da suka faɗa insha Allah. Allah ta'ala ya samu dace. Sannan akwai wasu bayan Allah da suka rasu wanda suke buƙatan addu'o'i da yawa, muna fata Allah ta'ala ya gafarta musu. Akwai ɗaga shi Alhaji Adamu Jingina muke tare da shi a nan wanda ya rasu. Sannan kuma akwai kawo na Malam Cibado, akwai kuma AIG Lawan Tanko wanda ya rasu shi ma ɗazun aka yi masa sallan gawa. To dukkanin su dai muna fata Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya sa rahama a cikin kabarin su, Allah ya sa su huta. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانوا مسيئين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب منها من قول أو عمل. اللهم برحمتك عمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.